Hawiya ita ce tafi kowace wuta zurfi. Allah kiyaye mu, amin. Ita kuma hawiya ita ce za a sa mai cin amana ya ce sai ya ɗauko. Duk wanda ya ci amana a duniya, a hawiya ake sa wutar amanar, ko amanar mulki, ko amanar dukiya, ko ta magana, ko ta ibada. Annabi alaihi ya lissafa abu ya fi 70, daga cike ce har ɗaura alola. In mutum bai riƙe amana ɗaura alola ba, sai ya gamu da wannan. Ya ɗaura alola bana tashi ya ma sai a nuna mutum aljanna ga gidansa can, sai ce amma ga kuma amana a cikin hawiya, ya shiga ya ɗauko ta. Mala'iku ma bangaje su zai dinga so yana ganin ta faɗi ga sassa, yana tsalle yana dake shi kenan. Zai ɗauko amanar, sai ya sabo ta a kafaɗa, sai ya zo bakin gaba sai ta subuce kamar tarwaɗa, sai koma haka zai rayu. Annabi ce hatta alola ita ma tana cin amana. In mutum ya dinga bazo bazo bai tsara ta ba, sai ya gamu da wannan. Ita ce wai ta mai tsananin zurfi, ita mutum mai cin amana zai faɗa. Allah ya kiyaye mu. Wallahu yarzuqu man yasha'u. Allah shine yake arzuta wanda ya so fi daraini, a gidajen nan guda biyu, duniya da lahira, bi gairi hisabin, ba tare da ƙididdiga ba. In ya tashi sai ba mutum abin da ya fi ƙarfin sai an tako shi kansa. In zaka ce mu in ƙera kuɗin yake, ba zai iya yin wannan ba. Haka yake yi. A lahira ku sai ba shi aljanna, arzikin da ba shi da iyaka. Saboda haka dan mutum yana ba shi da kuɗi, to kar a raina shi, ba san yadda za a yi ba. Mun ga lokacin da Ubangiji a ƙarshen ƙarshen suratul Baqara akwai aya mafi tsawo, ita ce ayatul mudayana. Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya wayannan ya saukar da hukunce hukunce, saboda ita dukiya in ma kai sana'a ko kai kasuwanci ka same ta a dinga juyawa ta hanya ɗaya kenan. Ɗaya hanyar kuma ko a baka kyauta ko a baka sadaka. Ɗaya hanyar kuma ba kyauta ba, ba sadaka ba, kana da duk kuɗinka da komai, kana harkoki, sai wata harka ta taso maka a lokacin ba kuɗin, to shine sai kai rance. Shi ma hanya ce ta samun kuɗi, sai ka biya buƙatunka, in abinka ya zo sai ka biya. Ubangiji sai saukar da wannan. Duk da aka gama sai ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Yana gaya wa kowa abin da yake sama da ƙasa na sani. Idan ya ce ka taimaki wani ka ƙi, yana so ya gaya maka in ya so sai mai da shi matsayinka, ya kuma mai da kai matsayinsa. Shi ne ya faɗi wannan lillahi ma fi samawati wa fil ardi. Kowa ya shiga taitayinsa, ya hankali da Allah. Bai hankali baya amincewa Allah, saboda makarun lahi akwai tsoro. Sai mace yana ta kaffa kaffa, ana ta addu'a, ana roƙonsa don a samu a rabu lafiya, a fita daga wannan filin salin alin ba tare da wani abu ya biyo baya ba. To Allah ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.